Ba Kano, ba Katsine, ba Zazzagi, ba Sokoce, kaga duk Hausa ce a yi, amma kowa ya buɗe bakinsa, kasan wannan na can ne, wannan na can ne, da sauran jinsin Hausawa ɗin. To a Laraba suna da shi sun kai guda 41. Wannan ya taimaka wajen Alkur'ani ya zo wato da wato ƙira'a daban-daban, saboda waɗansu harshen ba sa iya karyawa yadda wani harshen zai faɗa. Ko a yanzu za ka samu a cikin ƙabilun, za ka samu akwai wata kalmar da wani ba zai iya faɗinta ba, duk yadda ya faɗe ta ba zai iya ba, kuma ta tare da cewa shi ma Hausan yake yi misali, amma ba zai karya harshen yadda wancan zai faɗa ba. Ballantana kuma waɗanda suke wato ba tushen harshen yarensu ɗaya ba. To maƙiya musulunci suna ta ƙoƙarin su ga sun yi amfani da irin wannan dama su haddasa fitina tsakanin musulmai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya yi ƙoƙari matuƙar gaske wajen ya nuna wa mutane nisantar ƙabilanci, har ya ce duk wanda yake kira kan ƙabilanci ba ni ba shi, don a ƙyamatar da mu ƙabilanci. Idan za ka mutum abu ba a matsayin shi musulmi ɗan uwanka ba, a matsayin ƙabila ne ɗan uwanka, kun haɗa yare da shi, Annabi ya ce ba shi ba kai. In dai ba za ka dubi ɗan uwanka a matsayin ɗan uwanka ne musulmi ba, za ka dube shi ne a matsayin ɗan uwanka na yare. In ka ba shi gudunmawa saboda yaren ku ɗaya, idan ka saurare shi saboda yaren ku ɗaya, idan ka mutunta shi saboda yaren ku ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce ba shi ba kai, domin shi ne tushen abin da ya kawo fitina tsakanin musulmai. Da irin wannan shi zo a zamanin sai na Uthman, aka samu waɗansu mutane daga Misra suka zo suna gani ko kun ga ko shi kuma yanzu ya zo da ƙabilanci, ‘yan ƙabilarsa kawai ke naɗawa, ‘yan ƙabilarsa kawai ke naɗawa. Ai abin da ke faruwa a Najeriya kenan yau ko, duk mukamin da aka yi to ɗan wancan ƙabila ne, ka gani ko, ka ga ɗan ƙabilarsa ne ko. To ƙabilancin nan masifa ne. Idan shugaba yana amfani da ƙabilanci ya fifita ƙabilarsa kan wata ƙabila, ba zai samu nasara ba. Idan ko mutane ba su masa adalci ba don ya ba ma ɗan ƙabilarsa mukami, a ce don me ba ɗan ƙabilarsa, ba masa adalci ba. Ba za ta yi don kana gudun kar a ce ma ba ka yi daidai ba, ka ce ɗan ƙabilarka ba za ka ba shi mukami ba. A'a, isa sai na Uthman shi cancanta ya duba, mutum shida kacal daga mukaman gwamnati wanda ga sunan da yawa ya ba ma 'yan ƙabilarsa, amma sai da makiya musulunci suka zaƙulo abin. Yanzu ba ana yin sa Najeriya ba, akwai ɗansu 'yan bin diddigi ko mukami kaza dangin Tinubu, mukami kaza dangin Tinubu. Fitina ce kawai wannan, fitina ce. Duk wanda yake irin wannan yana so ya haddasa fitina ne. To shi suka zaƙulo a zamanin sai na Umar, suka ce kun gani ko, ai ya sauka kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taba gaya masa, ya ce ya Uthman, ya ce za ka fuskanci wata fitina da za ka yi shahada a kanta, ta wannan sanadiyya za mu haɗu da kai a lahira. Ya ce waɗansu mutane za su zo ce maka ka sauka daga kalifancin da jama'a suka ɗaura ka, ka ce kar ka sauka. Kuma haka aka yi, kar ka sauka. Mutane suka zo suka ce daga ƙasar Misira aka samu waɗansu shaidanu guda huɗu, da Kinanata bin Bishir, da Ruman al-Yamani, da Jibilla as-Sudani, da kuma da Jibilla da Saudan Ibn Himran, wanda ake masa da wani wanda ake masa kirari al-mautul aswad, wanda shi sunansa bakin mutuwa, wato mutuwan ma akwai baki. To wayannan su ne fitinannin da suka zo suka kashe sai na Uthman, suka tsare shi kwana 40, suka hana shi fita daga gidan shi, shi kuma ya hana sahabbai gaba ɗaya, ce kar wanda ya taba su, zo su aiwatar da abin da ya kawo su. To shi yana da masaniya, dama annabi ya gaya masa. Saboda haka kwana 40 tana cika, hatta ya fito masallaci ya sallah ba sa barinsa, a gida yake sallah. Wata rana da safe ya ɗauki azumi, yana karanta, ya ɗauki azumi, sai ɗan kishin gida, sai ya bacci kama shi, sai mafarki da manzan Allah sun ma ya ce masa, yau a wajenmu za ka sha ruwa. Gane mutum. To da safe yana karatun Alkur'ani, suka zo suka sare shi da takobi, suka cika masa takobi har jininsa ya zuba kan Alkur'anin, a daidai ayar da Allah ke cewa fasayakfikahumullah. Ma'anar wannan aya kun sani shine Allah ya isan maka, Allah zai maka maganin su. Sahabbai suna kuka, wayannan su shigo su ce mu ɗauki mataki, ce a'a, ba za a zubar da jinin musulmi saboda ni ba, ba za a zubar da jinin musulmi saboda ni ba. To wannan fitinar ce ta hana a fita a je a yi da'awa, a je a yi jihadi, tattare da cewa da yawa daga cikin sahabbai sun fita sun je sun yi wa addini aiki. Amma wannan fitinar yadda ta damu mutanen Madina, aka kasa yin gaba, aka kasa yin baya. Da cikin waɗannan mutane aka samu wanda ya kashe sai na Uthman, amma ya samu dama.